الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar 8 ga watan Nuwamba shekara ta 2014, wanda ya yi daidai da 15 ga watan Muharram shekara ta 1436. Za mu ci gaba da wannan littafi na Al'adabul Mufrad a babin da Bukhari ya ce babun babi alla'an, la'an tsinuwa, wato tsinewa cewa Allah ya tsine maka, Allah ya tsine miki, Allah ya tsine muku. Yawan tsinuwa da mutane suke yi, ko ka tsine kekenka ko mashin ɗinka ko motarka ko dabbarka, wannan ba shi daga cikin sifar mutane masu mutunci, ko baya cikin abun addini. Domin shi ɗan adam yana da kima, ko da shekan da baya cikin mutane to yana da kimar da ba za a zalunce shi ba. Ko da Fir'auna ko Hamana ko Namaruzu waɗanda suke cikin sigar mutane waɗanda suke ba sahihai ba, to suna da martabar da ba za a zalunce su ba. Saboda shi martabar ɗan adam ce gaba ko da a addini. Misali, idan aka zo aka tsinci yaro, sai mutum biyu suka zo, wannan ya ce wannan yaron nawa ne, wannan ya ce yaron nan nawa ne. Aka ce to kai ya aka ya zama yaronka? Ya ce baiwa ta ce ta haife shi. Wannan kuma ya aka ya zama yaronka? Ya ce ɗana ne. Duk sun biyu suke rigima. Wancan da ya ce baiwarsa ce ta haife shi, wannan kuma ya ce ɗansa ne. Wanda ya ce ɗansa ne kafiri ne, amma wanda ya ce baiwa ta ce ta haife shi musulmi ne, to ba za a ba musulmin ba, kafirin za a ba, saboda shi wannan ‘yanci ya zo da shi, shi kafirin ya zo masa da ‘yanci, wannan ko musulmin ya zo masa da bauta. Da haka wancan kafirin za a ba wa wancan ɗan, ba za a ba wa shi wannan musulmin ba, saboda shi wannan bautar da shi zai fita daga bauta ba abu ne mai sauƙi ba, amma ya zama musulmi wata ran zai iya zama. Wato wannan dan ka ga martabar da ɗan adam yake akan ala, an fifita yancinsa akan addininsa saboda martabarsa. An fahimta? Amma har yanzu shi ɗan adam martabarsa tana taƙi hawa a idan mutane. To shi ne ce حدثنا سعيد بن أبي مريم قال أخبرنا محمد بن جعفر قال أخبرني زيد بن أسلم عن أم الدرداء رضي الله عنها عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم من زال يأتي إن اللعانين ما سكينوا ما سيوان سينوا shi Allah ya tsinewa ne ko Allah ya tsine wanci, la yakununa yawmal qiyamati shuhada. Shaida wadda Ubangiji ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nasi. To irin waɗannan mutanen da suke ɗabi'a su tsinuwa ba za su yi shaida a lahira ba. Kaga babu girmamawa ke, ba su zama tare da annabi ba ko tare da musulmi. Lokacin da annabi Nuhu za a tambaye shi, ka isar da saƙo? Ya ce na isar. Waye shi da ka? To annabi Muhammadu mutanen sun ya ce shaida, to kai ba za ka zama cikin su ba.
Lokacin da za a tambayi Annabi Musa da Annabi Isa da rago annabawa, ka isar da sako? Sai mun isar. A ce waye shaida ku? To kai ba za ka zama cikin waɗannan mutanen za su shaida ba, ka gaba ka da kima ce, baka da martaba tun da baka cancanci ka zama shaida ba ce. Shi ne abin da annabi yake nufi. Wala shufa'a, sannan ceto sai za a baka dama ka ceci masu laifi daga wuta zuwa aljanna, ko kuma ka ceci wanda yake karama aljanna zuwa babba aljanna, shi ma ba za ka samu wannan martabar ba, saboda baka san martabar dan adam ba, bari a baka dama ka mutunta shi. An fahimta? حدثنا عبد العزيز ابن عبد الله قال حدثنا سليمان بن بلال عن علاء عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم من ذا الله يشي لا ينبغي للصديق، bai kamata Siddiq ba. Siddiq darajar farko a halittar Allah mutane, mu mutane mun fa aljanu, mun fa mala'iku, musulmi ake musulmi jimlarsu sun fi mala'iku, sun fi aljanu. Jimlar musulmi da musulmi da annabawa da siddiƙai da waye da a haɗa musulmi sun fi mala'iku, sun fi aljanu. To mu kuma mutane darajar mu, wanda ya fi daraja a cikin mutane manzo shine mai daraja ta ɗaya. Amma waɗanne annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da Annabi Ibrahim da Annabi Musa da Annabi Isa da Annabi Nuhu, waɗannan su ne masu daraja ta ɗaya, ulul azmi. Su kuma a tsarinsu annabi shine na ɗaya, Annabi Ibrahim na biyu. Tsakanin Annabi Musa da Annabi Isa ne ake sabanin wanne ne na uku, amma Annabi Nuhu shine na huɗu. Waɗannan su ne masu daraja ta ɗaya. Sannan sai ragowar manzanni su ne masu daraja, sannan sai annabawa su ne masu daraja ta uku, sannan sai siddiƙai su ne masu daraja ta huɗu. To kuma haka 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 ka taho har zuwa kan kafirai, daga su sai munafukai. Shikenan munafukai su ne na ƙarshe a daraja. An fahimta? To annabi ya ce wannan hadisin yana da mahaɗinsa yana gaba, amma asalinsa yana gaba, amma nan yanko shi aka yi. Bai kamata siddiƙi ba, ma'ana bai kamata mai mutunci, mai daraja, mai nagarta, mai imani, salihi an ya kuna la'anan, ya zama mai yawan tsinuwa ba, bai kamata ba. Shi ne makasudin Bukhari, mai mutunci, mai nagarta, salihi, mai addini, bai kamata ya zama mai yawan tsinuwa ba. حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن أعمش عن أبي ظبيان عن حذيفة رضي الله عنه قال، حذيفة يتي ما تلا أنا قوم قد، tun lokacin da mutane suka zama tsinuwa a tsakaninsu ta yaɗu, wannan ya tsine wancan, wancan ya tsine wannan. Duk lokacin da tsinuwa ta yaɗu tsakanin mutane, illa haqqa alaihimul la'ana, sai har tsinuwar Allah ta tabbata a kansu. Shirya alheri, shirya albarka, shirya amfani, duk wani abu wanda za a ce madalla a shirye shi a tare da su. An fahimta? Babun babi man la'ana abdahu, wanda ya tsine wa bawansa, fa a taqahu, to ya yanta shi, shine kafara.
In ka tsine wa bawanka ka fara sa ka tsanta shi. In ka tsine wa kekenka ko mashin ɗinka ko motarka, kamata ya ka sayar da ita ka sayi wata. Amma yanzu ba a gaya maka haka ba, ko sai ce ta fatan Allah ya sa mata albarka. An fahimta? To in ka tsinewa, domin Annabi sallallahu alaihi wa sallam wata ta tsinewa abin hawanta, Annabi ya ce ba za mu tafi da wannan abin hawan ba da aka tsine. To wanda ya tsine bawansa to ya yanta shi. حدثنا أحمد بن يعقوب قال حدثني يزيد بن المقدام بن شريح عن أبيه عن جده فقال أخبرتني عائشة، عائشة رضي الله عنها ما كان النبي صلى الله عليه وسلم تتي أن أبا بكر لأنا بعد ركيكه، وترانا أبو بكر يأتيني ولد cikin bayinsa. فقال النبي صلى الله عليه وسلم في النبي يا أبا بكر، في أبو بكر اللآنون والصديقون ba zai yiwu ba ka zama siddiƙi kuma ka zama mai tsinuwa, ba za ta yi ba, ba zai yiwu ba. Kalla wa rabbul ka'aba, na rantse da ubangijin ka'aba. Wannan kalma a fusace ta, domin Annabi ya ce wa rabbul ka'aba ita ce babban rantsuwarsa, ya fusata ce. Inda Annabi ya ce wa rabbul ka'aba to ya fusata. Da haka ba zai yiwu ba kana siddiƙi kuma ka zama mai tsinuwa, ba zai yiwu ba. Shi ne abin za ka suranta, domin rantsuwar Annabi mafi girma ita ce wa rabbul ka'aba, domin ta zai ce wallazi nafsi biyadihi tafi. Duk lokacin da ka ji Annabi irin wannan rantsuwar to ya fusata. Ba zai yiwu kana siddiƙi kuma ka yi rantsi ba, ka tsine ba, ba zai yiwu ba. Domin siddiƙi shine gololuwar daraja da mutum zai samu. Ɗan adam ba annabi ba ne, kai ban manzo ba, kololuwar daraja ka zama siddiq. Shi ko siddiq shine wanda ya sallama kansa ga Annabi da shari'ar Annabi, shine siddiq. Wato ya zama kamar sintali. Sintali ya shi ne ke riƙe buta ko na sarki, tun daga ƙofar kudu zai je ban fani sau shi yana ƙas ba takalmi, ko da ke suna sa takalmi. To wannan shi ne siddiq, wanda ya sallama wa Annabi da shari'a, shi ne ƙololuwar darajar da ɗan adam zai samu. Sannan ce ba zai yi ka zama siddiƙi kuma ka zama tsinuwa. Shi kuma ya tsine masa ne saboda annabin. Amma mamaki, wata rana wani ya rasu, wani taka ya shigo yin musallan da takalmi. Kai, na ka shigo takalmi masallaci? Yake ranka ne da ai bai da kai shi kawai shi kenan, bismillah. An fahimta. To kaga, to kaga Annabi bai munna ba. Abin yadda abin ya afko, idan Annabi zai yi tafiya da shi da Abubakar, ba ma ya tafiya ba tare da shi ba, guzurinsu ɗaya, burgamunsu ɗaya, komai nasu ɗaya, da ruwan sha da abinci da komai, daman kuɗi daga yadda za su fito da gudun Abubakar. Sun taho za su aikin haji, hajjin bankwana, hajji ƙwaya ɗaya da Annabi. Sun taho, ana tafiya ana tafiya, an bar Zulhulaifa, an yi nisa, an yi rana, ga yunwa ga kishirwa. Annabi ce abincin nan yana kusa, ma'ana yana jin yunwa.
Dan galibi bai cika cewa ina jin yunwa ba, sai dai idan ka ci ina jin wace shi ma kuwa abin da fito da yi kenan. Ce abincin nan yana kusa kuwa? Akwai ruwa da abincin nan suna kusa? Kas ina wane? Ai baya ne a dubo shi mana. Aka zaga fakan fakan ba mutum, aka zaga fakan fakan ba. Abubakar ya tashi idan da shi da mutane suka shiga yawon neman baran da yake ɗauke da kayan abinci. A shi ya ɓata shi. Me ya tsaye da shi, me ya tsaye da shi, uku ya ɓata. Aka ji matan aka ce ya rasu da ai bai gan shi ba. Aka ji matan ya dawo kuwa? Kai ya ke aka sake tafiya. Kan sai gashi ya zo. Yana zuwa ce, ka sai fusata saboda ganin da annabi na jin yunwa, annabi na jin kishirwa. To a nan ne sai annabi shi ne tsine masa saboda ina yake sai annabi na jira zana bukatarsa. Kaga amma annabi bai kalli cewa dan shi ake ba, duk ba bai kalli cewa bukatarsa ba ce ya faɗa. Illa a ƙarshe tun da Abubakar yana da kima kuma su tsofi kun Allah da tiye kuma har da duka, domin ban ya tsine masa kuma ya kishi. Annabi ce a faɗin yiwu ba kana sadiqi kuma ka inuwa. Yace ku duba da tiye nan kuma har duka kuma ya haɗa da shi, kawai kuma sai ƙasa saboda shi fushi ƙasa yake. Annabi Suleiman ya ce ma liya la ara al-huda huda, illa al-huda huda ne ke ya ce law azibannahu azaban shadidan aw la azbahannahu aw la ya'tini bi sultanin. Kaga ya ƙasa domin kai fushi ƙasa yake yi. Da za a auna tunaninka da zuciyarka da waye za ga yana yin ƙasa. To kuma annabi ya yi wannan zafin kuma ya ƙasa da ya kuma yanzu ya kai masa dukan shi. Dubi da cizon nan ga harama ya yi ta aikin hajji kuma hajji duka. Ka ga wasu ya yi ƙasa ke. To a nan ne annabi ya faɗi ya ce Rasulullahi ba dan kai ne, dan kai ne wannan. Sannan daga bayan shi ma bayan Abubakar ya wuce kai ya kai ya ce ɓata ne. Ya so ya kama ruwa ya saki hanya ya shiga daji, kuma daga kan tunaninsa ya bashi kawai yana ganin zai yanke ya kama mutane idan da daji ya sani. To kalla wa rabbul ka'aba, ba zai yiwu ba ka zama mutumin kirki ko mai tsinuwa, ba zai yiwu. Ma'ana bai dace da kai bai kima ka bace ba martaba ka bace, ba za ka samu mutumin kirki mai tsinuwa ba koyaushe. Marra ce na annabi ya faɗa ka sau biyu aw salatan ko sau uku. Fa a taka Abubakar yawma izin ba'ad rakikihi. Abubakar ya je yanta wannan bawan, ya yanta wasu bayu kuma a matsayin kafara, ya yanta wanda aka tsinewa kuma ya yanta waɗansu a matsayin kafara. ثم جاء النبي صلى الله عليه وسلم sannan zo da annabi fa kale ce la a'udu, ba zan sake ba. To kaga wannan mutum daban yake. Shi yasa Khalid Muhammad Khalid ya ce da annabta ana iya samun ta dan kamala, Abubakar annabi, amma Allah shi yake bayar da kayansa, domin Allahu a'lamu haisu yaj'alu risalata. An fahimta. Amma in kana zancen Abubakar to wani mutum ne daban a jahiliya, wani mutum ne daban a musulunci, radiyallahu anhu. Babul babi at-tala'ilu tsinuwa bi la'anatillahi, da cewa Allah ya tsine ma, wa bi ghadabillahi, da cewa Allah wadaranka, wa bin nar, da Allah ya saka auta. Wannan hasara ce babba. Dan haka babban laifi ne mutum ya yi amfani da waɗannan kalmomi.
Akan kowa. Wata rana Hajjaji bin Yusuf ba sa ga maciji dan ka gane da shi da Umar bin Abdul Aziz ba sa shi. Wata rana Umar bin Abdul Aziz ya shigo wajen Abdul Malik, sai ga Hajjaji, sai fita, sai dai zaka na ce a kira mun da yake na zo na ga wannan mutumin ne na fita, shi sa na koma, in ya tafi na shigo. In kuma yana cikin ya shigo zai ce to ko na da an jima, salamu alaikum. Baya son sa. Ba wata rana wani mutum ya zo, Hajjajin baya nan, ya zo ke tsino Hajjaji a gaban Umar bin Abdul Aziz, shi ce kai duk da yake tsino sa sai ka san yace kai ko shedan ka zalunta Allah sai ya saka masa, bari Hajjaji. Hajjaji ba musulmi bane, ba hafizin Qur'ani bane, ba yana zuwa jihadi ba, tare da baya son sa, amma bai yadda a tsine masa ba a ɓata shi. An fahimta? To da haka mutanen arziki daban suke, masu mutunci daban suke. Shi za Umar bin Khattab yace in ba za ka zama mai addini ba ka zama mai mutunci, in ba za ka zama mai addini ba zama mai mutunci. Abin da kake mutunci shine ce bai kamata ce ni na yi kaza ba, bai kamata ce ni ban yi kaza ba, shine mutunci. Ita kan ba za ka zama mai addini ba zama mai mutunci. Lokacin da wani ya zo ce shi zai saki mata, sai ce me yasa? Ce kawai ba na son ta kawai. Ita sai na ka ajiye mutunci kuma in baka so ka ce yanzu kamar ni ne za a ce na saki wancan. Ka riƙe wannan mana, ka zo da wannan mutuncin mana, ka yi wannan, ka zo mai mutunci cewa kamar ni a ce ni ne, ni ne ban ba, ni ne. Cikin ba za ka zo mai addini ba ka zo mai mutunci. An fahimta? To Allah ya sauƙi. حدثنا مسلم قال حدثنا هشام عن قتادة عن حسن، أنا نفهم حسن البصري، قتادة ابن دعامة. Mana magana bakin mutum ne, baki sahihin baki wuluk, dogo, tambale ne, marki, idansa ja, kafin ya mutu da shekara 3 ko 5 ya makanci. In ana maganar Qur'ani dole a sa Qatada, amma saboda basirarsa da ya makance bai dan jagora ba, duk inda ya saba zuwa kuma bai fasa zuwa ba, saboda ya haddace surar inda yake, ya haddace surar inda za shi. Da haka bai taɓa yin jagora ba har ya mutu, ko bai taɓa kuskure ba a tafiyarsa, saboda ya haddace lungunan Kufa, ko ina zai shiga, inda yake sai shiga zai shiga, kuma inda ya saba bai taɓa canza inda za shi ba, ko bai taɓa riƙe ɗan jagora ba. Shi ko Hassan Basri, muka ce Hassan Basri zance ya ƙare. Nan ce a ba sa'id, kana magana zuhudu, kana magana gaskiya, kana magana mutunci, kana magana hikima, kana magana basira. Shike. Wata rana wani irin masu zuhudin nan na baki ya sa riga mara kyau, baya cin daɗi. Kasan mutane sun ɗauka zuhudu shine ka sha wahala, shine ya zo gidan Hassan al-Basri. To Hassan al-Basri shi kullum rago ake yanka a gidansa, kullum sai an yanka rago, kullum ne sai an yanka rago a gidansa. Ya ci, mutanen gida su ci, rago mutane su ci, goma a yanka wani. To irin waɗannan masu zuhudin nan na baki, ya zo gidan Hassan al-Basri aka kawo miya, ya tsoma hannu ya ɗebo nama, ya sake tsoma shi, sai ya tsama hannun sai koma gefe guda. Ai sai mutum na cin wannan shirin ko tuna Allah ya ce Wasu shi ganin wato shan wahala shi ne bin Allah, ba san Allah mu ji. Hassan Basri ya ce da numfashin da ke jikinka nawa ka biya? Za ka iya biyan wannan numfashin? Ya ce ruwa da ka sha mai daɗi nawa ka biya? Ya ce ba gwamma ka ci kayan daɗi ba ka dinga jin cewa kana cin bashin Allah ka kasa biya, ka dinga jin cewa kamar ka ci bashin IMF. Ko? Ita kuma ka dinga cin nema Allah ka dinga jin cewar to har yanzu suna cikin wanda bashi ya hau kaina, ka dinga hango ya kyautata ma kai baka kyautata masa ba, ka dinga kallon tun da zaka kai yanzu a wannan alherin da yake maka kai ne kake yi. Ita shi zaka kalla, ka kalli ni'imar da Allah ya maka cewa to kai ne kake masa yanzu da in ka ni'ima. Kuma ka lokacin da mu wannan shi kai na ka ci abinci ka ci. Ba shi ne tsoron Allah. Tsoron Allah ba irin wannan ba ne ka ci koshi. Ubangiji cewa yi kul man harrama zinata Allahi allati akhraja li ibadihi wa tayyibati min ar-rizq qul hiya lil ladzina amanu fil hayati dunya khalisatan yawm al-qiyamah. Sai zaka ci kaci. To wannan shi ita zuhudu, ka kauce abin da Allah baya so kai abin da Allah ke so, ka tune ne maka ni'ima, ka tune ne za ka yi ka biya. An fahimta? To an Samura radiyallahu anhu qala qala annabi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah ya ce la tatala'anu bi la'anatillah, kada ku dinga yin tsinuwa da cewa Allah ya tsine ma, wala bi ghadabillahi, ko ku ci Allah wadaranka, ko Allah ya wulaƙanta ka, wala bin nari, kada kuma ku ci Allah ya saka auta. Babun babi la'al kafir, tsinewa kafir, abin da mutane suke jin daɗi su hau kan irin mambarin nan da sunan wai Allah suke bi, ta ba Allah suke yi. Waɗannan da suke hau kan mambari suna tsinewa mutane akan mambari, ta ba Allah suke, ba Allah suke bi ba, san zuciyarsu suke bi da san ransu da kuma ku da kuke ce da su amin. Domin abin ban tausayi, idan liman ya hau mambari in yana cewa Allah ya gafarta musulmi, ba za ka ji amin da yawa ba. Allah ka shirya da shugabanni, ba za ka ji amin da yawa ba. Allah amma da ya ce Allah ka tsinewa kafiri ko Amerika, amin. San zuciya suke, ba Allah suke bi ba, san ba Allah suke bi ba. Gaya maka suna jin daɗi ana musu hargowa a masallaci, mutane suna amsawa, suna jin daɗi, mutane suna sha'awar haka. Su kuma shaidan ya gaya musu sun bi Allah. Amma sam duk inda ka kai ka kawo, abinda malamai suka ce, wanda Allah zai tsinewa Allah ya san me yasa ya tsine masa. Wanda annabi zai tsine masa bai isa ya tsine wa wani mahaluki ba dan yana kafiri, sai idan Allah ya gaya masa ba zai musulunta ba. Shi ne kadai wanda yake da haƙƙin Allah ya sa ka tsine masa. Kuma in ya riga ya mutu ma ba tsinuwar, laifi ne. In ya riga ya mutu, ko da fir'aunan nan ba ya riga ya mutu ba, tsinuwar kuma laifi ne dan ya riga ya tafi. Nassin Alƙur'ani zaka koma da tafsirin Sahihul Bukhari, lokacin da wasu mayaudara maha'inta suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce ya Rasulullahi, mun musulunta, muna so ka zaɓo mana mutane zaƙaƙurai haziƙai lafiyayyu don su je su karantar da mutanen garinmu addini, domin suna son addini, sun musulunta, amma muna da yawa, muna buƙatar ne da yawa zaɓaɓɓunka. Domin Allah ya san me zai abu, amma ya iya saukar da aya ya tona musu asiri don yau kada ka zo ka kawo mana hujja. Annabi sallallahu alaihi wa sallam akwai wasu matasa da waɗansu manya 'yan shekara 40, akwai 'yan shekara 50.
Waɗanda Alƙur'ani suka sa a gaba, idan aka yi sallar la'asar, idan suka fita wajen Madina suka zauna suka ɗauki ayar da ta sauka sabuwa suka dinga biyawa, sai magariba ta yi za su dawo. Wajen su 100. Har wata ma annabi ya taɓa shigowa masallaci magariba ta yi ba mamu. Lafiya haka sai da suna ta ƙoƙarin hadda. Waɗannan annabi ya ga waɗannan zaɓaɓɓun mutane, tunda an ce waɗannan jama'ar nan sun musulunta, mutane suna da yawa suka musulunta, kuma suna son zaɓaɓɓun mutane su karantar da su littafin Allah. Sai da waɗannan su 70. Yace to ga mutanen mu da suke duk abin da ya sauka na Qur'ani sun haddace shi kamar yadda ya kamata, kuma a wancan lokaci yawan haddaka yawan aikinka, domin duk abin da ka ji za ka haddace, za ka yi ilimi akan abin da ka haddace, kuma za ka aikata. Abu uku ne: ka haddace, ka fahimci ilimin daga annabi, ka aikata. Shi ne tsarin da suke. Su 70. Ashe waɗannan munafukai suka tafi da su macuta. Bayan sun yi nisa sun bar inda suke, akwai inda aka musu kwantan ɓauna. Suna zuwa tsakiyar wannan dajin kawai sai ruwan kibiya. Sai Asu da waɗansu da Kubai wajen su 7 suka shiga wani surkuki suka ɓuya, ana ta harbe-harbe. Wa'ancan tun sun tafi lahira. Sannan suka ce to kuma ku yi ku fito mu tafi, mun ƙyale ku. Asimi ce kada ku fito, ku tsaya mu mutu, tunda sun kashe wa'ancan ba kullum ma su kashe mu, amma mu yi bakin ƙoƙarin mu. Khubayb da wani su uku suka yi suranda suka fito. Asim ya ce ni kan sai dai a yanda za a yi. Suka ce abin da aka kashe su uku sun taho. Sai aka waye gari ya zama da ɗaya daga cikin su ce kai mutanen nan fa wajen mu suka yi ba ƙyale mu suka yi ba. In an ƙyale mu ya za a zama kuma muna cikin wani kayi wata kariya ita tafiya da mu. Yace kai ba zan yadda ba. Sai ya ƙoƙarin ya kici ciki a yi rigima da shi, aka yi rigima da shi, yi abin da ya shi ma aka kashe shi. Suka tafi da Khubayb da wancan, suka kai su Makka, aka kaɗa musu ƙararrawa aka sai da su, cewa waɗanda aka kashe musu ƴan uwa a Badar to ga mutum biyu lafiyayyu mun ka muku. Waɗannan suka sai Khubayb, waɗannan kuma suka sai wannan. Wanda suka sai wancan suka kashe shi take. Na Khubayb suka ce mu sai mun kewata shi, mun sa lokaci na musamman sannan mu zo mu kashe shi. Shi Khubayb ɗin nan ba zan ba da labarin sa ba lokaci, ala ayi halin da su suna kashe su. Annabi ransa ya ɓaci, ya yi kuka, ya yi kuka, sahabbai suka yi kuka, kowa ya yi kuka, hankalin musulmi ya tashi, an kashe waɗannan mutane, kowa ya ruɗe. Annabi ya zo ya ɗago daga ruku'u ya yi addu'a Allah ya tsine waɗancan mutane. In ya ɗago daga ruku'u ya yi addu'a Allah ya tsine waɗancan mutane, a zahar, la'asar, magariba, isha, asuba. Allah yana kallo. Sai da annabi ya wata guda tir yana yin tsinuwa akan waɗancan. Sai Allah ya saka da ya laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Allah ya ce babu ruwanka akan abin da waɗancan suka, ka daina tsine musu. Kuma Allah ya ga dama ya musu azaba, Allah ya ga dama ya gafarta musu, amma dai sun yi zalunci, babu ruwanka. Me yasa Allah ya ƙyale wannan? Saboda ya karantar da mu kada mu je mu zama kawai muna tafiya akan yadda ran mu yake so, kawai don mu birge, don mu ji daɗi, don kawai duniya ta ce mu muna da imani. Imanin ƙarya. Na baka da wata mu'amala mai kyau, baka ci wuce ka cinye kuɗin mutane ba, ko ka zalunci mutane, ko ka munafunci, ko ka ha'inci, ko ka zamba. An fahimta? Sai ka ba daidai ba ne waɗannan abubuwan da muke.
Shi yasa kullum muke ci baya. Mun iya sahu, mun iya azumi, duk abu mai sauƙi na Allah za mu yi, amma mu'amala mai kyau, rayuwa mai kyau, tausayawa, rahama, jin kai babu. To tsine wa kafiri kawai dan kawai ranka ya ji daɗi. Ina ma Qur'ani yana karantuwa da Ubangiji ce la yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum albarru wa tuqsitu ilayhim wallahu yuhibbul muqsitin. Tafsirin wannan aya ka koma ka ga abin da Ibn Arabi al-Maliki ya faɗa a cikin Ahkamul Qur'an. Saboda waɗannan abubuwan ba roma da su, sai ya zama da kawai. To yaushe Allah zai dinga kallon ka da rahamar da kai kanka azzalimi ne, kai kanka azzalimi ne, kuma kake neman kuma wai Allah ya ji tausayin ka, kai bayan kai ma azzalimi ne. Sai ba zai yi. حدثنا محمد قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا مروان بن معاوية حدثنا يزيد عن أبي حازم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قيل يا رسول الله musulmi sun shiga uku, sun shiga matsi, an azabtar da su, kafirai sun azabtar da su, hankalin ya tashi, suka zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Khabbab bin Arat ya cuya bayansa babu wani wuri wanda ba a sa masa dan buda da wuta an goga masa shi ba. Kowa ya ci irin azabarsa, sun Bilal kowa ya ci musiba irin tasa. Suka ce udu wallahi alal mushrikin, ya Rasulullah kai addu'a kan mushrikan nan, abun sai ishe mu. Qala annabi ce lam ub'ath la'anan, Allah bai aiko ni mai tsine mutane, inna ma bu'istu li utammima makarim al akhlaq. Annabi rahama, annabi malhama. Yace walakin bu'istu rahmatan, Allah ya aiko ni mai rahama. To duk lokacin da aka wulaƙanta shi a Ta'if, domin hawan Ta'if, ni na je Ta'if, na ga wahala da ake zuwa je a mota, to shi ba a mota ya je ba, amma da ya sha azaba da aka zo aka ce yi musu azaba ne ce Allahumma ghfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Ko to wanda aka aiko da addinin man shi ga yanda yake, kai kuma dan kallo. Ne bambancin ka da mutumin Germany ɗin nan da aka ci Germany ya su fito daga sama ya mutu a banza, kuma yanzu ga Germany ta kaɗa shi kwaf, shi baya nan, ko baya nan ya tafi a banza a waje, ga lalan farin ciki kuma baya duniya. Da bai faɗo a sama ya mutu a banza ba, da sai ya kalla ya ce jiya ta yi an wanke mai kyau. To irin waɗannan Allah ya sauke. Haka waɗannan tsine-tsine da mutane suke yi ba Allah ne ya sa su ba, sai fa wanda ka tabbatar Allah ya gaya maka ya ce ba zai musulunta ba har ya mutu. A to wannan shikenan, tunda an gaya maka ba zai musulunta ba har ya mutu shikenan, sai ka je ka tsine ne. Babu nan ma babun annamimi, magulmaci, munafiki. Ba wai shi na cewa munafiki algungumi, kowa ya san munafiki algungumi, ya ɗauki zancen wannan ya kai nan, ya ji ya haɗa faɗa, ya haɗa rigima, ya ɓata wancan ya samu kuɗi, ya yi wancan ya samu girma, ya wannan ya samu muƙami, ya yi ƙarya, haka ne. حدثنا محمد قال حدثنا أبو نؤم قال حدثنا سفيان عن منصور. منصور ɗaya ne daga cikin fitattun malamai, ana cewa ya shekara 60 kullum zai azumi, in ban da ranar sallah babba da karama da kwana biyun babban sallah, shekara 60 kuma kullum zai kiyamun laili. Abu Hanifa da kansa ya ce ban ga kan mutum nan, kuma Allah ya ba shi ilimi Kuma ga nagarta. An Ibrahim, yana nufin Ibrahim an-Nakhai, wanda shi Mansur lokacin da aka zo aka ce sai ya zama alƙali, ya ce da aka tilasta shi, hukuma ta tilasta shi, sai karɓi alƙalin. Wata biyu ina zuwa kotu amma bai yi shari'a ba. Da an zo an yi rigima ce to Allah ya sauke. Kaga ai ba wannan ba shari'a ba ce ai. Shi to kai abin da ku to shi kenan, Allah ya sauke, Allah ya sauke. Shi kenan ku tafi, Allah ya sauke. Ki shari'a wata biyu aka ce shi, saboda kada yi wa waɗannan azzaliman alƙalanci da aka kada alƙalancin da za a ɗora shi shari'ar da ba daidai ba, da aka yi karɓa, da aka tilasta shi karɓa wata biyu na zuwa kotu, amma da kun gama bayani shi to kai ka san abin, to Allah ya kiyaye, Allah ya sauke, Allah shi kenan ku tafi. Ki musu shari'a aka cire shi. To shi ko Ibrahim an-Nakhai ana cewa baya magana da yawa, in yi magana inda Ibrahim an-Nakhai zai magana, in ka ɗauki Qur'ani kana duba maganarsa ba za ka ga kuskure. Ya mutu na shekara 46, yana yaro, yana matashi ya rasu. Tun yana ɗan shekara 15 ya zama malami. An fahimta. Babban kuskurensa ɗaya, ba kuma kuskure ba ne, ilimi ne ya kwashe shi ya yi magana da ya ce Ibn Umar ba faƙihi ba ne, ko ya ce Abu Hurairah ba faƙihi ba ne. Kai wannan ko ba laifi ba, fahimta ce, magana ta ilimi. An zo an zauna ana magana ilimi, wannan ya ce kaza, ya kawo hadisi, ya kawo aya, ya kawo hadisi, ya kawo aya. Sai Abu Hurairah ne ya rawaito, ai Ibn Umar ne ya rawaito. Sai da Ibn Umar da Abu Hurairah ai su ba faqihai ba ne, malamai ne. Wannan shine laifin sa. Kuma gaskiya ya faɗa, sai dai bai kamata ba. Ai to ai ba ka ake faɗar gaskiya ba. Ita gaskiya sai aka ce ka yi abin da ya kamata. Ko na ka zo babanka da babanka suna faɗa, ai ba za ka zo ka ce ke ba ki da gaskiya, kai ba ka da gaskiya ba. Sai da gaskiya kamata ku yi sulhu don mu dinga jin daɗin ganin ku kuna dariya. Ko mana gaskiya ba za ka faɗe shi ba ai. To shi ma shi Hammam yana mutane waɗanda suka shahara wajen nagarta da bin Allah, kuma yana daga cikin wanda ake ce su muhudramun tun zamanin sahabbai, tun kan zamanin annabi aka haife su. Yace kunna ma a Huzaifa, wata ran tare da Huzaifa, fakirin lahu, sai aka ce da shi inna rajulan yarfa'u al-hadith ila Usman. Duk zantukan da kake ka san shi Huzaifa yana da zafi lokacin gwamnatin Sayyidina Usman, shi kuma gwamna ne ko alƙali ko duka biyu ko tirejara. To shine sai aka zo aka ce da shi duk zantukan da kake faɗa kai gwamnati. An fahimta, kamar mu muna karatu, mun yi danganci a faɗa, mun yi daidai a faɗa. Misali aka zo ka ce da Huzaifa, to da abin da kake faɗa fa kake zantuka na ana zo na biya Sayyidina Usman, ana kai ƙararka. Ka san masu mulki suna son jin tsaye gumi mai kyau da mara kyau, saboda jikin su kunne ne. Shi yasa Larabawa suke cewa in ka zo zaka zagi sarkin garin su, su ce kunne garu yana da kunne. Da aka sai dai ka ce ai mutumin nan kaza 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 kaza. Ka sa ƙasashe irin su Tunis a da lokacin Zain Abidin, kamar Saudiya, kamar Yaman, kamar Suriya da sauransu, kamar Iraq, ba za ka zo kan zance kamar sunan shugaban ƙasa ka faɗa su magana mara daɗi ba. In kai ɗaya kafin kai ta biyu ko a tashi a baka wuri ko a ce to ai ya kamata ka canza zance, kamar sun Misira, saboda garu yana da kunne. An fahimta. To shi ne aka gaya wa Huzaifa cewar akwai wani mutum fa duk abin da kake faɗa sai ya taskata ya je ya kai wa Usman. Kamar yanzu ne mutane su je suna mitin, sai wani da shi waya ana mitin a nan jikinsa na nan, amma ya text yana ba da labarin abin da kuke yi. Za ka kafin ya bar wajen shi ya faɗa, saboda ga waya text, sai ka ɗauka kamar shatin yake yi na yana ba da labari ga abin da yake gudana a wuri kaza.
Har ma ya ga dama ya rikodin. Sabirin wannan ne an daɗe ana yi tun zamanin daular Romawa. To shi ne yake ake gaya Huzaifa cewar akwai wani mutum wanda yake ko me aka yi a nan sai ya karkata ya kai wa Sayyidina Usman. Fa qala Huzaifa, fi Huzaifa ya ce sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam yaqulu, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa la yadkhulul jannata qattat, annamimi ba zai shiga aljanna ba. حدثنا محمد قال حدثنا مسدد قال حدثنا بشر بن المفضل قال حدثنا عبد الله بن عثمان بن حسين عن شهر بن حوشب عن أسماء بنت يزيد. Wannan Asma'u bana zato a cikin mu da akwai masu tsawonta sosai, domin ga ta da tsaho, ga ta ƙarfa, ga ta mai jiki ba tantan ba, ga ta kyakkyawa kuma ga ta jaruma. Ita ce wakiliyar mata. Duk lokacin da mata suke da wata magana wajen annabi, ita za ta je ta ce da annabi, ya rasulullahi, mata suna da buƙata kaza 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 kaza. Wata rana ana yaƙi da mutanen Rome, ta ga wani mutum Rome jarumi yana kashe musulmi, ta ce da Hassan bin Sabit, kai tashi, kana ganin ga wanda ya ne mutane barna, ka je kai magani. Ta ce ke yau inda ina da ƙarfin da zan yi wannan aikin a ce shigo cikin kun zauna, an yi mawaƙi ne aiki, an yi mawaƙi harshe zan yi bayani, sai maganar harshe ce. Ka san mafi yawan mawaƙa in dai ba na rambaɗa ba da wahala ka samu waƙi jarumi, sai dai kuri ka samu sani Allah ji kansa, an fahimta. Amma ka samu mawaƙi kuma jarumi to sai dai na rambaɗa. Sai kuma Aliyu mai abin nan mai taushi, wancan wanda shi da yake ya je jihadi, shi hudun Hodiyo shi wurinsu, shi yasa shi na rambaɗin da kansa yake cewa Zamfara ba mai jamu sai ko ɗan ɗau, sai ko dan kiɗi, sai ɗan dodo alu mai taushi. Shi ko alu gaba yake da su gaba ɗaya a shekaru ya haife su, kuma shi jarumi ne ya je yaƙi shi hudun Hodiyo. An fahimta? To sai dai alu shi zaka haɗa da shi kawai. Sai ce dirkar irin bakon nan da ka san aka yi rumfa ana sa dirka ɗaya a tsakiya da wata a gefe, ta jijjige ta gaban ta shiga ta maki shi, sai ta kashe mutum 9. Sannan aka je aka gaya wa kwamanda, ya kamata ka gaya wa Asma'u ta koma. Ya ga muna zaune ana bige mana mutane. Asma'u binti Sakan ko Asma'u binti Yazid, ga ta da ilimi, ga ta hazika, ba su da tsoro. Ya Rasulullahi, mazan nan duk sun kwashe ka, kullum su kake suke saurara ka, kuma ya kamata ka ba mu wata rana mun zo da mun tattauna. Yace to na ba ku ranar Alhamis a gidan wanci. To ita yar uwar Mu'azu bin Jabal, babanta uwan baban Mu'azu ne ko kani. Qala tace qala annabi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah ya ce ala ukhbirukum bi khiyarikum, kuna so in gaya muku nagartattunku, zababbunku, mafiya amfaninku, mafiya alherinku? Qalu bala, suka ce bayan sun yi shiru tukunna, domin ba san da za a faɗa ba. Qala ya ce allazina idza ru'u zikrallah, wani yake salihan bayi, mutanen da in an gansu za su tunatar da kai Allah. Afala ukhbirukum bi shirarikum, kuna so in gaya muku mafiya sharrinku? Qalu bala, suka ce in. Qala ya ce almasha'una bin namimati, masu yawo da gulma, almufsiduna bainal ahibba, masu ɓata masoya, aboki da aboki, wanda san yarinya da wanda suke so, ko kuma da wanda yake so, ko masoya ne aminan juna da shauransu. Albagun albura'a al'anata, albagun al'anata albura'a, masu ganin mutane masu mutunci su ɓata su, su yi musu sharri, su yi musu ƙage, su ɓata su. Waɗanda suke yi wa masu mutunci ƙage ko su yi musu sharri Ko su tsine musu, ko su zage su, ko su aibanta su. Kaga wannan duk abinda mutane suke a biya su yanzu ke. Allah ya sauƙi. Mutanen ko? Alhamdulillah.